Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan amfanin kabeji a jikin ɗan adam domin sauƙaƙa wasu matsalolin rayuwa a ɓangaren abin da ya shafi aikin huhu, domin shi ne wanda yake shaƙar iska ya shiga da mai kyau cikin jiki, sannan kuma ya fitar da gurɓatatta wanda wato wacce ba ta da amfani. To wannan ganye, wato shi kabeji, ɓawonsa yana taimakawa huhu wato wajen yin aikinsa, domin wani malamin musulunci ya bayyana huhu yana daga cikin gaba, wato yana daga cikin gaba mai muhimmanci ga lafiyar ɗan adam da kuma rayuwarsa baki ɗaya, saboda shi a koda yaushe yana cikin yin aiki ne kawai, ko kana barci ko kuma kana ji, matuƙar dai kana da rayuwa. Yana samun hutu ne kaɗai idan mutum ya mutu. Haka ita ma zuciya take bayan hakan nan. Huhu da kuma zuciyar na ɗan adam sukan sami hutu ne kawai a lokacin da mutum ya mutu ko kuma ya samu ya suma, amma in dai ba haka ba to ba su samun hutu, a koda yaushe suna cikin yin aiki. Domin taimakawa huhu da zuciya da sauran hanyoyin shaƙar iska, ko ciwon tari ko riƙewar numfashi ko ciwon wuya ko ciwon asma, ko wanda yake buƙata huhunsa wato ya ƙara ya ainihin inganta kuma ya sami sauƙi wajen yin aikinsa, to zai iya samo wannan ganyen bayan kabeji. Wato a lura, muna magana akan ganyen bayan kabeji wanda ake ɓarewa a zubar da shi. Shi za a samo a zo a wanke shi, sannan a busar da shi, wato a yi fodarsa ya yi gari kenan. Idan ya yi gari, a rinƙa shan ƙaramin cokali a shayi da safe da kuma yamma, ko a haɗa da zuma a riƙa sha sau 3 a rana, babban cokali sau 3. To insha Allahu in dai an yi wannan haɗi kamar yadda muka ainihin zayyano waɗannan matsaloli, muka ce ciwon tari, ciwon numfashi da kuma ciwon wuya da ciwon asma, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. Da fatan za a rinƙa ainihin a gwadawa. Allah ya samu dace. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan ainihin tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya.